Duniya ta 10: Halittun Igigi.
A bidiyo na farko, Nibiru Duniya ta 10 Mafari, mun fara fassara muku littattafan duwatsun da aka haƙo wadda aka rubuta tun dubunnan shekaru, wadda suke ɗauke da asalin labarin wasu halittu da suka zo wannan duniyar tamu tun kafin samuwar ɗan adam, waɗanda ake kira da suna Anunnaki. Ba iya labarin halittun Anunnaki littattafan taɓon ke ɗauke da shi ba, akwai wasu labaran. Misali, labarin wani gawurtaccen sarki da aka taɓa yi mai suna Gilgamesh, wadda ba jimawa nan manazartan kufai suka yi nasarar haƙo kabarinsa a yankin Iran ta yanzu. Akwai kuma labarin ruwan ɗufana da kuma labarin aljannar Eden, wadda Anunnaki suka killace halitta ta farko domin nazartar halayya da ɗabi'unta. Dukkan waɗannan labarai na cikin tsarin jadawalin darussanmu masu zuwa. Amma yanzu dai za mu ɗora a kan labarinmu na farko, wato mafari. Ko yaya fasalin halittun Anunnaki yake? Na san mutane da yawa da zarar sun ji an ce aliens, to fasalin da yake fara zuwa ransu shine fasalin halittun grey aliens, wato halittun nan masu manya-manyan kawuna, manya-manyan idanuwa, marasa fatar kunne, marasa gashin jiki, masu yatsun hannu uku, huɗu har babban ɗan yatsa. Sai dai ina, su Anunnaki ba haka suke ba, domin su sun kasance haɗakar jinsuna biyu ne. Akwai jinsin avians a cikinsu, wato masu fasali da tsuntsaye wajen fuka-fukai, fuska da ma ƙafafu. Sai kuma jinsi na biyu, wato reptilians. Kalli bidiyon mu mai taken mutane daga wata duniya. Halittun Anunnaki suna da tsayin da ya fara daga ƙafa 10 zuwa ƙafa 20. Suna da yawan gashin kai amma ba su da gashin jiki. Mazansu na da wadatar gemu da kuma saje, yayin da wasu daga cikin matansu kuma ke da fuka-fukai. Ba sa gumi kuma fatar su ba ta riƙe halittun zarra, wato microbes irin su bacteria. Hakan ya sa fatar su ba ta yin wari ko da ko ba su yi wanka ba. Suna yawan yin adon kayan zinare, sannan kuma abinci mai ruwa-ruwa suke amfani da shi. Ina masu sha'awar kallon fina-finan ƙetare a harshen Hausa kuma a taƙaice? Ina nufin yadda za ka iya kallon fina-finai da yawa kuma ka fahimce su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kawai ka bibiye mu a sabuwar tashar mu mai taken Sharshin Fim, sai kuma ka danna ƙararrawar tunasarwa yayin da duk muka saki sabon shiri. Mu kuma za mu duƙufa wajen ganin mun kawo muku shirye-shirye masu matuƙar ƙayatarwa. Duba description ɗin wannan bidiyon don bibiyar link zuwa tashar mu. Kana kuma iya yin searching ɗin tashar mu ko dai da sunanta ko kuma da handle ɗinta @sharshinfim. Kamar yadda muka fara yin bayani a bidiyo na farko, shekaru 14,500 da suka gabata, wasu daga cikin shugabannin Anunnaki sun taho zuwa wannan duniyar tamu wadda a lokacin suke kira da suna Tiamat. A tare da su kuma akwai halittun da ake kira da suna Igigi kimanin su 600, waɗanda ke yi musu aiki da na'urori wajen haƙar zinare da kuma yi musu sauran aikace-aikace. Halittun Igigi sun kasance gajeru kuma ƙanana akan iyayen gijinsu halittun Anunnaki. Kuma su ma kamar halittun Anunnaki suna da yawan gashin kai da kuma dogon gemu wadda tsayinsa ka iya zarce cibiyarsu. Haka kuma su ma wasunsu na da fuka-fukai da kuma ƙafafu irin na tsuntsaye, ma'ana avians. Baya ga nasarar samun bayanansu da muka yi a waɗannan littattafai na dutse, kuma mun yi nasarar samun sassaƙaƙƙun hotunansu. Sai dai dama can Anunnaki sun samar da halittun Igigi ne domin kawai yi musu aikace-aikace. Waɗannan halittu na Igigi su kimanin 600 su ne suka karkasu a yankunan South Africa ta yanzu, domin gurin na da matuƙar arzikin zinare sama da ko'ina na duniya. Sun gina garuruwa a kewayen mahaƙun, yayin da ƙananan jiragensu kuma ke jigilar ma'adanan da aka haƙa daga nan duniya zuwa babban kumban da ke wajen duniya yana jiransu, wadda shi ne kuma ke asalin dakon kayan zuwa duniyar Nibiru. Kazalika sun gina ƙofofin tafiye-tafiyen gaggawa wadda muke kira da Stargate. Kalli bidiyonmu mai taken hanyar zuwa duniyar taurari domin samun ƙarin bayani a game da Stargate. Kamar haka lokaci ya ci gaba da tafiya. Bayan kwashe dogon lokaci, halittun Igigi sun ci gaba da hayayyafa suna ƙara yawa a ƙarƙashin kulawar manyan shugabanninsu guda biyu da ake kira da suna Nephilim da kuma Duchess.
Anunnaki, Gimbiya Ninkursag ita ce babban likita mai kula da sarrafa ƙwayoyin halittu. Don haka lokacin da halittun Igigi suka yi yawa sosai, sai suka fara barazanar yin tawaye ga iyayen gijinsu. Wannan dalili ya sa shugaban tawagar Anunnaki, wato shugaba Anu, ya umarci Gimbiya Ninkursag da ta samar da wani salo na halitta a manazartarta ta sarrafa ƙwayoyin halittu da ƙinƙisarsu. Sabuwar halittar kwa da za su samar za ta kasance ruwa biyu ce. Za a yi amfani da ƙwayoyin halittar su kansu Anunnaki da kuma tsatson manyan birran da ke rayuwa a duniyar Tiamat a wannan lokaci, domin samar da sabuwar halittar da za ta kasance mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai matuƙar juriya, mai matuƙar ƙarfi, uwa uba kuma mai matuƙar biyayya. A ƙarshe Gimbiya Ninkursag ta samar da halitta ta farko daga tsatson ɗan uwanta Yarima Enki, da nufin cewa wannan sabuwar halitta ita ce za ta ɗora a kan aikace-aikacen da Igigi suke yi, musamman haƙar zinare. Sun ba wannan sabuwar halitta namiji suna Adafa, inda suka killace shi a cikin wani lambu a nahiyar Eden domin ci gaba da nazartar halayyarsa. A ƙarshe ina ba da haƙuri ga ɗimbin masu bibiyar mu a kan rashin kawo sabbin shirye-shirye duk sati kamar yadda muka saba, wadda hakan ya faru ne sakamakon wasu 'yan dalilai, amma za mu ƙara ƙoƙari sosai. Kuma muna da buƙatar wadda zai iya yi mana aikin fassara daga Turanci zuwa Hausa don ƙara ɗaukaka ayyukanmu. Ga imel ɗinmu ga duk wadda yake da buƙata sai ya tuntuɓe mu. A tare da ku, Junaidu Tanko. Ana tare.